الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والحمد لله رب العالمين. Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka wanda yau muna Laraba 21 ga watan Zulhijja shekara 1443 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma daidai da 20 ga watan Julai shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin karatunmu na Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallama, al-qismul awwal kuma albabul awwal kuma alfaslul awwal, wanda wannan fasali kamar yadda muka yi bayani a baya, malam ya sanya shi ne akan zai ambata mana irin ayoyi na Alƙur'ani da hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka zo a babin yabo da kirari da Allah tabaraka wa ta'ala yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma zana darajoji da mahasin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau za mu tashi mai nuska irin tawa, za mu tashi a shafi na 27 ne, na 24 wanda yake nuska irin tawa, inda yake cewa warwiya an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq fi qawlihi ta'ala. To ina ga kamar ba wurin ba ne mako na 20 da nan ne ko? To masha Allah. Warwiya an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq fi qawlihi ta'ala fa salamun laka min ashabil yamin, ay bika innama waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta cikin suratu alwaqi'a ko? Fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, fa amma in kana min almukazzibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim ko? Farko yana cewa fa amma in kana min almuqarrabin ko faruhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min almuqarrabin min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Al-Imam Ja'far as-Sadiq Allah ya kara masa yadda sai ce wannan ayar abin da take nufi, kaga idan ka zo karantawa Allah yana cewa mutumin da ya zo mutuwa idan yana cikin al-muqarrabun, makusantan Allah Tabaraka wa ta'ala, cikin annabawa ne ko cikin mursalai ne ko cikin manyan sahabban manzan Allah ne ko cikin manyan salihan bayan Allah waliyai, to sakamakon shi farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, ka san shi kenan. Amma idan yana cikin ashabul yamin, cikin mutanen ƙwarai masu bautawa Allah, amma dai bai kai waccan martabar ta muqarrabun ba, to shi idan ya tashi mutuwa abin da za a na ce masa salamun laka, salamun laka, aminci ya tabbata a gare ka, aminci ya tabbata a gare ka. Imamu Ja'far as-Sadiq sai ce a wannan laka din bika take nufi wajen fasara, ai fasalamun, aminci ya tabbata a gare ka ya kai ashabul yamin, bika zaka samu wannan amincin ne saboda wanda Allah yake magana da shi shine Annabi Muhammadu. Ma'ana duk wani wanda ya samu kuɓuta a lahira Ya Rasulullah. Har ya je lahira aka ce salamun alaikum ibtum, salamun alaikum fadkhuluha. To duk wanda ya samu wannan tarban na salamun a lahira, ai inna ma waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sun samu wannan amincin. Duk wanda ya samu kuɓuta a lahira, to wannan kuɓutar ta samu gare shi ne dan dalilin karamcin Annabi Muhammadu. Kallon da Imam Ja'far Sadi yayi wa ayar yi mata wannan fasarar, ya ce ma'ana ai fasalamun bika, ai bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ashabul yamin, ya kai wanda yake salihin bawa, wanda ake ba littafin shi da hannun dama, wanda ya aiki na ƙwarai, ka sani ka samu wannan ne dan darajar Annabi Muhammadu. Yana da dalilai a cikin wannan fadar ko bai da shi? Yana da dalilai. Na farko, yanzu wannan ashabul yamin ɗin da yake tunanin a'a shi ya samu wannan saboda ayyukan shi na sallah da karatun Qur'ani da imani da zakka da azumi da biyayya wa iyaye da duk abin da zai faɗa na alkhairi da ya aikata, ai dan wannan ne ya samu kyakkyawan sakamako, haka ya zata? To su waɗannan ɗin kuma duka su ko dan wa ya same su? Dan Annabi Muhammad. Da Allah duk gwanin sallah da manzo Allah bai zo ba ya ma san sallan balle har ya kware akan ta? Duk mai imani da manzo Allah bai zo ba ya ma san imanin balle har ya yi shi, balle har a ce ya inganta? Ashe imanin da kake tunani shine dalilin samun kubutarka. Sallar da kake tunani ita ta zama dalilin kubutarka, ita kuma sallar menene dalilin ta? Annabi Muhammad. Ashe in aka koma baya kaɗan, ko da ka ga sallah, sallar nan ba ita bace, wanda ya zama dalilin sallar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi akan wannan ma'anar, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yudkhilu ahadakum amaluhul janna. Ba fa wani mutum ɗaya tak da zai je lahira aikin shi shigar da shi aljanna, babu ko ɗaya, babu shi a duniya. Da manzo Allah ya faɗi haka, sahabbai suka tambaya suka ce ya Rasulullah, wannan kana magana akan mu ko har kai? Kai ma ya Rasulullahi aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba? Sai ce ƙwarai hanni hatta an ce ya Rasulullah, har kai ya Rasulullah? Ce ƙwarai har ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. Me yake son faɗa kenan? Duk wanda kaga ya shiga aljanna ba da aiki ba ne, ya shiga aljanna ne in ji manzo Allah ce sai in rahamar Allah ta lulluɓe shi. Kenan da wannan rahamar ne zai shiga aljanna ba da aiki ba. An gane wannan? To wane ne rahamar? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ashe duk aikin mutum in bai samu Annabi Muhammadu ba a ranar lahira, sunan shi bai samu rahama ba. Duk wanda bai samu rahama ba, ba zai shiga aljanna ba, kowane irin aiki yayi. Karatun ya fita? To shine ma'anan salamun laka, ai salamun bika, ai inna ma waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An samu duk wanda ya samu kuɓuta, ya samu wannan kuɓutar ce dan ta dalilin karamcin Annabi Muhammad da girman shi a wurin Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa Allahu nuru samawati wal ard. Qala Ka'abul Ahbar. Wannan ayar aya ce mai girma, mun san daga ita ne ma sura ta samu sunanta, Suratul Nur. Akwai darussa da yawa a ciki, kowane ɓangare na malamai suna samun abin da suke samu na darussa a cikin wannan ayar. Amma duk ba wannan za mu kutsa ba, kawai fassarar da malamai suka yi mata akan Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi, mathalu nurihi, wannan hasken na biyu, malamai sun yi maganganu daban-daban daban-daban. Menene mathalu nurihi? Ba zan mayar da hankali ba akan shi kanshi Allahu nuru samawati din me ake nufi, saboda akwai maganganu da yawa. Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama da ƙasa. Me hakan ke nufi?
Wasu suka ce ai ma'anan shi Allahu, har akwai ma ƙira'a shazza da suke karantawa Allahu nawwara samawati wal arda ne, ba nuru samawati wal arda ba. Allahu nawwara samawati mutawatira. To Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasai, a bisa babin majaz ne ba haƙiƙa ba. Misali sai ka ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama da ƙasa, ma'ana shine a ɗaukakar sama da ƙasa, ko kuma a'a Allah shine ya sanya rana da wata da taurari suka haskaka sama, ya sanya annabawa da manzanni da waliyai salihai da malamai suka zama hasken ƙasa. In an yi ta'awili, wasu ka ce a ma'anan shi kawai Allahu nuru samawati, kawai Allah shine hasken sama da ƙasa. Da maganganu dai da yawa, kamar da nace ba kan wannan zan koma ba, tunda ba shine dalilin kawo ayar a nan ba. Masalu nurihi, wasu malamai suka ce masalu nurihi ai ad-damiru ya'udu ila ismil jalala, ai masalu nurillahi. Kaga a nan ma nuru na biyu ana nufin Allahu. Malaman da suka tafi akan wannan sun faɗi dalilansu na tafiya akan wannan. Wasu suka ce a'a, an-nuru thani yuradu bihi ar-rasul alaihi salatu wassalam. Dan haka idan ka ce Allahu nuru samawati wal ard, waƙafi cikakke ka tsaya. Yanzu da ka ce masalu nurihi, sabon karatu ne. To zan wane nur din, wane ne damirin nan na hudin nan? Masalu nurihi, ad-damir ya'udu ila man? Ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai masalu nuri Muhammadin. Wasu malamai sai suka tafi akan haka, suka faɗi dalilansu na tafiya akan haka. Wasu suka ce masalu nurihi ad-damir ya'udu ila al-Qur'an, dan haka masalu nuril qur'ani kaza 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 zuwa ƙarshen aya. Wasu su ma sai kawo dalilansu akan wannan. To waɗanda suka ce matsalu nurihi suna nufin nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine Alƙadi Iyad ya tafi tare da fahimtar su, sai yake so ya jeranto mana su, ya kuma faɗi kaɗan daga dalilan da suka dogara, kuma ya suka fasarta sauran. Masal nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. To waɗanda suka ce masal nurihi, wannan damirin na ha'un ɗin nan suka mai da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna nufin masal nuri Muhammadin. To ya suka fasarta al-mishkat, ya suka fasarta al-misbah, ya suka fasarta az-zujaja, me suke nufi da a yakadu zaituha ko masal nuri kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Wanne ne shajara mubaraka din? La sharqiyata wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. To duka zai yi bayani. Sai cewa ya ƙala Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar mun sani dai mafi rinjayen zance shine cewa tabi'i ne, ko da yake ya rayu zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Hasali ma ya yi musulunta zamanin khilafar Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu, don haka ba tabi'i ba ne, ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Amma ɗaya ne daga cikin manyan malamai bayan ya musulunta. Ko da kyau suna cewa ya musulunta zamanin Sayyidina Umar ne ma, magana ce ta saɓani. A kafin ya musulunta ba Yahude ne, a cikin Yahuda ma malam ne. Don haka da ya shigo cikin musulunci sai ya zamana irin ilmoma da Yahudawa suke ɓoyewa daga littattafansu saboda ƙin manzan Allah. Yanzu tun da ya zama na Annabi Muhammadu, kaga zai tafi do wannan sirrukan. Duniyar musulunci ta amfana da shi ƙwarai, kamar dai yadda Abdullahi ibn Salamin yana ɗaya daga cikin manyan Yahudawa ko shi ma da ya zo ya musulunta ya yi ta fito da asiran da Yahudawa suke ɓoyewa ba sa so mabiyansu su sani dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Ka'abul Ahbar ɗin nan sai yake cewa, da kuma Abdullahi bin Jubayr suke cewa al-murad bin nuri thani huna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da mathalu nurihi ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala mathalu nurihi ay nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sahal ibn Abdullah, Sahal ibn Abdullah Tustari yana cewa al-ma'ana, ma'anan wannan ayar shine Allahu hadi ahli samawati wal ard, ay Allahu nuru samawati wal ard, Allahu hadi ahli samawati wal ard. Allah shine hasken sama da ƙasa, mana shine yake shiryar da halittun sama da ƙasa gaba ɗaya. Sun maqal mathalu nuri Muhammadin. Amma in kana so ka gane hasken Annabi Muhammadu, dan Allah haske ne, Allahu nuru samawati wal ard, manzon Allah ma haske ne. Zai kawo mana ayan da ke cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Manzon Allah haske ne. Sai ce to haske na biyu wanda shine Annabi Muhammadu, masalun nuri Muhammadin, misalin in kana so a buga ma misalin hasken Annabi Muhammadu dan ka gane shi, iz kana mustawda'an fil aslabi, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake abin ajiya a cikin tsatso na iyayen shi tun kafin haihuwar shi kenan alaihi salatu wassalam. Bari a kwatanta ma wannan hasken na manzan Allah tun lokacin da yake a cikin tsatso. Sai ce ka mishkatin sifatu haka kaza kaza kaza. Mishkat an yi maganganu akan menene al-mishkat. Akwai wata tsohuwar Hausa alkuki ake cewa ko irin ɗakunan da da ake yi, akwai wani ɗan abu da ake jikin bango, wani ɗan lungu-lungu wanda a kan shi ake ɗora fitila a ci balbal. To shine alkuki ko shine almishkat, abin ɗora fitila. Amma a zamani yanzu, tunda waɗancan mu yanzu ba mu san wancan ba sai da kwatance. Almishkat wasu ka ce a'a, yanzu kamar wannan fitilun da ke cikin masallaci, wannan gilas ɗin da aka sa aka zagaye su da wannan zaiba tasar shine almishkat. Shine inda zaka sa fitilar ka dan ta ƙara haske. Ka san shi duk ƙwayan da ke ba da haske, in baka sama masa wannan almishkat ɗin ba, farko zaka sa shi a cikin zujaja. Yanzu wannan fitilar da ke gaban mu, abin nan da ya rawun ɗinta ba shine hasken ba. In ka fidda zaka ga abin da ke hasken wasu ƴan ƙananuwan bob ne ko ƴan ƙanana. To su ma zaka ga suna rufe da wani gilas, in ka fasa zaka ga abin da ke hasken wani ɗan ɗis ne. To wannan ɗan ɗis ɗin sai a sanya masa wannan ɗan gilas ɗin da zai rufe shi, shine azzujaja. Sai kuma a zo a sanya shi a cikin ƴar tasan nan da za a lulluɓe sai ta baza hasken, shine almishkat. Da za ka cire wannan ɗan gilas ɗin da ya zagaye, ka fidda zaibar, ka huddo ɗan bab ɗin nan, ɗan ƙaramin nan, to hasken shi ba zai wadatar kamar haka ba. Ga haske ma ba zai wadatar ba. Shi ma idan ka fashe gilas ɗin ka fidda ainihin na'urar da ke haskawar, sai hasken ya ƙara raguwa. To shine sai yake cewa masal nurihi ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Sai ce ya ce masal nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam iz kana mustawda'an fil aslabi ka mishkatin sifatuha kaza kaza, shine wannan sifan da ya zana. Wa arada bil misbah, to in haka ne menene al misbah din? Ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja. To al misbah shine abin da yake hasken asali kafin a sashi a cikin kwan da zai zagaye shi, cikin gilas din da zai zagaye shi. Sai ce to me ake nufi da al misbahu din? Al misbahu qalbuhu sallallahu alaihi wasallam, zuciyar manzon Allah ita ce ainihin wannan misbah din da ake nufi. To amma abin da zai baka mamaki, Karkare na cewa shi ainihin almisba ɗin, wannan abin fitilan na asali, inda za ka cire mishkat ɗin, ka cire zujaja ɗin, zai rage haske, haka ne? Sai ka ɗauka kenan ashe da zujaja ɗin da mishkat ɗin sun fi wancan ɗin tasiri. To ai inda za ka zara hasken kuma, su mai amfaninsu? Ba su da wani amfani. To ina ka lura, ita zuciya a jikin ɗan adam ita ce komai, amma kuma ita ce ya ƙarama, kuma a wani ɗan lungu a raɓe. Amma gaba ɗayan jiki natija shi zuciya, kamar yadda hadisi ya faɗa: inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Sai ce to al misbah din qalbuhu, zuciyar Annabi Muhammad. Nan ne inda markazin hasken, duk inda aka samu haske daga nan ya fita. To menene azzujaja din? Tunda an ce almisbahu fi zujaja, to menene azzujaja din? Sadruhu sallallahu alaihi wasallam. An ɗauki ƙwayan hasken an sa a cikin gilas ɗin, wannan shine sadrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almisbahu fi zujaja, azzujaja ka annahu kawkabun durri. Shi kuma gilas ɗin da aka ɗau wannan ƙwan fitilar aka sa, ainihin asalin hasken a gilas ɗin da aka sa, to shi kanshi wannan gilas ɗin, ko ba hasken wannan, ko ba a sa mai hasken ba, shi ma ƙyalli yake, ka annahu kaukabun durri, kaman tauraro mai tsananin haske, lima fihi min al-imani wal hikima, saboda abin da ƙirjin ya tare na imani da hikima. A wannan kasidan da ake karanta mana farko, a mata yabdu fi dajil bahimi jabinuhu yaluh misla misbahi dujal mutawaqqidi, faman kana za aw man yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi, agharra alayhi bin nubuwati khatimun min Allah burhanun yaluhu wa yashhadu. Sai ce takdibihi naqatul ajma'u mu'tajiran bil burdi kal badri jalla laylata zulmi wa fi atafaihi aw athna'i burdatihi ma ya'lamu Allahu min khairin wa min ƙarami, innar rasula la sayfun. To wannan shine a ƙirjin manzon Allah, saboda abin da Allah ya tare na imani da hikima, kai ka ce tauraro ne. Ya kadu zaitu yuqadu min shajaratin, a wannan almisbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin. Shin wannan ashajaratul mubaraka din, wannan ƙirjin na Annabi Muhammad, ina ya samo wannan hasken? Sai ce ya samo shi daga Annabi Ibrahim, shine ashajaratul mubaraka din. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, ay min nur Ibrahim alaihi salam. Wa duriba al-masl bi shajaratil mubaraka, sai aka buga misali Annabi Ibrahim da a matsayin shine a shajaratul mubaraka. To ita a shajaratul mubaraka din, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Wannan a shajaratul mubaraka din, wanda daga cikin ta ne aka samu man da aka sawo fitilar ta yi haske, shi kanshi wannan man, saboda tsananin tsarkin shi da kyan shi da fitar shi gare-gare, kamar ya kama da kanshi haska kafin ma a sanya mai wutar. Wato darajar Annabi Ibrahim, duk da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya fiddo darajar, to amma tun kafin samuwar Annabi Muhammadu ma Annabi Ibrahim din ma matsayin ya kai. Shine yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasuna. Wa qawluhu yakadu zaituha yudhi, ay takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabinu lin-nasi qabla kalamihi. Annabtar manzon Allah, ai tun kan ya zo ce ni annabi ne, sai da ta kusata ta bayyana. Shine yakadu zaituha yudhi'u, hasken wato man fitilar shi kanshi saboda kanshi kamar yayi haske tun kan a kunna masa wutar. Annabtar manzon Allah tun kan ya zo ya ce ni annabin Allah ne, sai da ya kusata mutane su gane shi annabi ne. A to ka koma tarihin shi mana, duk makarimul akhlaqi shine shi fa. Za a iya cewa lokacin da annabtar ta zo already shi har ya annabtar da kanshi alaihi salatu wassalam. Ina buga misali kar a ɗauka da wata ma'ana.
Dan ina nufin duk abin da annabtar ta zo za ta faɗa masa already akan shi ta iske shi. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Annabta da ta zo ba ta ce kar abota gunki ba, to shi ya bauta mai kan ta zo. Annabta da ta zo ta ce a tare a koma zuwa ga Allah, wata shidda a gari Hira yana bautawa Allah tun ka annabta ta zo ta ce ai bauta. Kar a sha giya tun kan annabta ta zo baya sha. Kar a yi ƙarya tun kan annabta ta zo baya yi. Kar a ha'inci kowa tun kan annabta ta zo baya yi. To da Allah da annabta ta zo yaushe ta iske shi a wani wuri ta maido shi hanya, daman a wurin ta iske shi. Mutuna lokacin da ake cewa an je Isra'i da Mi'raji, ba a can aka an so sallah ba? Ba haka ake cewa ba? Sai aka samo sallolin farilla. Amma ba mu tuna cewa kafin ya wuce sama ba, lokacin da ya zo Kudus, lokacin da ya zo Kudus ya iske annabawa ga baki ɗaya sun halarta. Wannan kan ya wuce sama ne fa. Da aka tara mai su a masallaci na Kudus, me ya musu? Limanci ya musu na sallah, sallar da sai an jima ne za a amso. Tun kan amso ta ma shi limamin ta ne. Kaga takadu nubuwatuhu tabinu min qabli kalamihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun kan yayi zance ma kamar annabtan ma ga ta nan ta bayyana, sai dai wanda bai gani ba. Waɗanda suka riga kowa imani da shi, dalawa za a faɗa? Abubakar, sai wa? Khadija. Mu tambayi kanmu me yasa Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne. A yawace yawacen da yake yi na kasuwanci, shi mutumin kirki salihi ne daman, shi mutumin nagartaccen mutum ne Sayyidina Abubakar tun zamanin jahiliya. Da haka ka san mutumin kirki zai zama abokan shi mutanen kirki. Sai zamana yayi abota da malaman Ahlul kitabi, tuni sun bashi labarin manzon Allah. Sufofin da ake zana masa sai yayi tanzilin su, yaga duk Makka babu mai wannan sufar sai babban aminin shi shine Annabi Muhammad. Amma bai faɗa manzon Allah ba, jira kawai yake. Ranar da aka ce ikra, manzon Allah ya dawo gida yake cewa Khadija, zammiluni zammiluni inni khashitu ala nafsi. Tace wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan. Ta faɗi ɗabi'un manzo Allah guda biyar, innaka latasilur rahima, ko wa menene, wa tuksibul ma'aduma, wa taqrid dhaifa, wa tu'inu ala wa tahmilul kalla, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Abubuwa guda biyar. Mai wannan halin Allah ba zai tozartar da shi ba. Ita ma da nata ilimin za mu zo kai me yasa ta faɗi wannan za mu faɗa. Mu fara da Abubakar. Da aka yi haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa bayan duka sun wuce, har an je wajen Waraqatu bin Nawfal da shi da Sayyida Khadija, abin da ya faru ya faru duka shi na hadisin Bukhari ko dogon hadisi na Sayyida Aisha a kitabu Badil Wahyi. Da ya zo ya samu Abubakar, za a fara addu'a wata sirran, sai ya fara da babban aminin shi. Yace ni fa ina ɗauke da wani labari zan faɗa ma, amma ina roƙo ko dai baka fahimce ni ba, ka bar maganan daga ni sai kai, kar wani ya ji ta a bakinka. Sai ce menene? Kaji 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 kaji, Allah ya aiko ni da annabta kaza kaza. Sai ce har lokacin yayi, tunda nake binka nake binka, wannan ranar nake jira dan na san za ta zo, ina jira ka faɗi in yadda. Already ashe shi wannan annabtar har ma ta bayyana ga Abubakar tun kafin annabi ya faɗe ta. Already Abubakar ya santa, yana jiran lokacin ne. Sayyida Khadija me ya sanya da abun ya faru ta ɗauke shi zuwa wajen Waraqatu bin Nawfal? Ba an ce ɗan uwanta ba ne? Ko ɗan uwanta ne? A family, idan aka ce ga wani family ga mai kuɗi a gidan, shine mai kuɗi sosai, wannan ko babban malami sosai, zaka iske zumuncinsu kuma 'yan gida ɗaya ne, zumuncinsu yana ƙara kusanta, za su fahimci juna sosai fiye da wanda suke a wata rutuba ta ƙasa da su. Ta samu labarin manzo Allah tuni, shi yasa yana zowa ya ce zammiluni zammiluni inni khashitu ala nafsi. Tace a'a, abin da aka faɗa mata ɗin nan, malaman sira da yawa suna cewa a kasuwancin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da ita yana da shekara 25 ɗin nan, a shine dalilin da yasa ta kwadaita ta aure shi, dan labarin amanan shi ta je wajen Maisura da ribar da aka samo da ƙwarewan shi wajen business.
Gaskiya bayan wannan akwai wani abu. Ta samu labari na annabta shi. Don haka wato duka ina sa misali a fahimci cewa annabtan manzo Allah ɗin nan yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, ay takadu nubuwatuhu sallallahu alaihi wa sallama tabinu lin-nasi qabla kalamihi. Wasu ma duk sun gane da mun jiran lokaci kawai suka riƙa yi. Ba lokaci, ban so ina yawan itinabi a cikin wannan. Da sai in zo da kissar Salmanul Farisi. Salmanul Farisi fa tafiyayya yayi ya zo Madina. Ya zo Madina a matsayin bawan da aka sayar, amma shi kuma wannan shine abin da daman ya nema. Kun san cewa ɗan sarki ne, sarki kuma a daular da ba sarauta ba ce kawai, sarauta ce ta addini. Salman al-Farisi asalin kakansu, mahaifin shi shine shugaban masu bautar wuta na yankin garinsu a yankin Farisa. Kun san da bautar wuta suke kafin zuwan manzo Allah. To shi shugaban masu bautar wuta na yankinsu, kama a ce babban shek ko babban mukaddamin zawiyar bautar wuta, ina misali, ko chief imam na yawa chief imam na zawiyar bauta na masallacin bautar wuta, to shi dan shi ne. Kaga chief imam ne ma mai jiran gado shi. To amma shi yasa a Khalid Muhammad Khalid a cikin littafin Rijal Haulir Rasul da ya zo, kowane sahabi in zai ba da tarihin shi yakan masa kirari, yakan bashi wani take. To da ya zo kan Salman al-Farisi sai ce masa albahithu anil haqiqa, wanda ya karar da rayuwar shi yana neman gaskiya. Shi duk abin da ya ga akwai rufa-rufa a ciki shi baya yadda, yana so sai ya gane haƙiƙar gaskiya. To da ya zama haka, babansu ne ke da wannan matsayin. Akwai inda yake zuwa makaranta, daga gidansu zuwa makarantar yakan wuce da gidan wani pasto, shi kuma banasare ne. Da ya kalli tsarin bautar wannan banasaran sai ga gaskiya wannan sun fi su kusa da Allah. Don haka ka bauta wuta, kai wannan addinin na nasaranci ya fi wannan addinin na bautar wuta kusa da zama gaskiya. Sai zo sai ya samu wannan fasto, sai ce yana so ya shiga addinin Kiristanci, sai ya amsa a hannun shi. Da ya amsa sai yake zuwa wurin shi a ɓoye, yana samun ilimin Kiristanci, yana ta hidima. Mahaifin shi sai ya samu labari, sai sa aka ɗaure shi. Don me zai fita daga wannan addinin na gaskiya na bautar wuta ya koma addinin Yesu Almasihu? Sai sa aka ɗaure shi. Ƙarshe ya yi amfani da wasu hadimai na kusa saboda kyautatawa suka kunce shi ya gudu. Ya je samu wannan fasto ɗin, ya ce zamana a garin nan ba zai yi ba, kuma kai na yadda da addininka, na yadda da ɗabi'unka, ko kana da wani abokin malami mai hali irin naka da zaka tura ni wajen shi in je can in yi ta bautan Allah, babana ma bai san inda nake ba? Sai ce ina da shi. Sai ba shi takarda ya tura shi wani gari, sai ya gudu. Ya je ya zauna yana ta hidima wajen wannan rahibin, yana ta hidima, yana ta hidima, muridi sadiki fa. Har wannan rahibi ya tashi mutuwa, sai Salman al-Farisi ya ce dan Allah kar ka bari a ban san inda zan nufa ba, tunda har yanzu ban yi wusuli ba, wato ina kwatantawa da ka haɗa ni da wani shehi mana. Sai ce to ko bayan na mutu ka tafi wurin shehuwa ne. Sai ba shi wata takarda. Bayan wannan nashi rahibin ya mutu sai ya tafi can. Shi ma wancan ya tashi mutuwa, yana ta hidima, sai ce ina so dai ka sanya ni in ƙara gaba. To har ya kai wurin wani wanda yake bashi labarin cewa akwai annabin ƙarshen zamani, wanda Annabi Isa ya ba da labarin zuwan shi, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. To fa yanzu zamanin da muke ciki zamanin shi ne. An haife shi a Makka, amma ba nan zai yi wafati ba, saboda yanayin kamar abin da a Waraqatu bin Nawfal ya faɗa wa Sayyidina Rasulullahi a ranar da suka je da Khadija, ko ya ce ya laitani kuntu fiha jaza'an, ko ina ma a ce lokacin da abubuwan ka za su wannan ina da sauran ƙarfi na a jikina in taimaka ma lokacin da mutanen ka za su kore ka. Yace aw mukhrijiyahum Za su kore ni ne? Ce ai duk wanda ya zo da irin abin da ka zo sai an ƙi shi. To yake faɗa Salman al-Farisi shi ma wancan gashi gashi gashi. Yace zai yi hijira ya koma wani gari ma'abocin bakar ƙasa da dabinai. Da wannan malamin nashi ya rasu, yanzu sai Salman al-Farisi ya fara neman ina zai samu wani gari sunan shi Yathriba, ya je yayi dakon zuwan manzan Allah. To cikin sufofin da malamin yake faɗa masa, sufofin manzan Allah, yake ce masa idan ka same shi zaka iske alamu guda uku manya-manya da za ta tabbatar maka shine, dan kar ka je ka faɗa hannun wani mai da'awa. Na farko, baya cin sadaka. Duk abin da kace ga sadaka baya ci. Amma idan hadiyya kace, hadiyya kyauta kenan. Wani zai ce me bambancin kyauta da sadaka? Sadaka ana ba mabukaci ne, kyauta ana ba wanda ya fi ƙarfin abin ne. Su ne bambancin su kawai. Mabukaci wanda bai fi ƙarfin tuwo ba sai ka ba shi tuwo, sadaka sunan shi. Amma mawadaci sai ka ɗauki abin da ya fi ƙarfin abin ka ba shi. Ana biki gidan wani babban alhaji ko gidan wani babban honorable, sai ka sai kaji ka kai mar ya ba baki. Kai ka san kawai hadiya kai, ya fi ƙarfin wannan 'yan kajin naka. To shine hadiya. Manzo Allah yana cin hadiya, baya cin sadaka. Yace sannan yana da khatimin annabta gefen kafaɗar shi ta hagu daga baya, setin inda zuciyar shi yake. Salman al-Farisi da ya taho a hanya sai bai san Yasrib ba a lokacin. In kana so zaka yi tafiya, sai ka samu ayari na matafiya, sai ka samu madugun ayari, sai ka ce masa kai matafi ne, nawa zaka biya shi ya sanya ka a cikin ayarin shi, sai ku tafi tare. Dan haka ya nemi nawa za a biya shi, nawa zai biya madugun ayari, yana so ya abokance su, amma bai faɗa musu ma ina zai je ba. Da dai ya fahimci hanya, yana so cikin tafiyar har ya gane ina zai samu hanya zuwa Madina. Yana yin abin cikin sirri ne. Madugun ayari sai ha'ince shi, sai sayar da shi a matsayin bawa. Amma ka kalli kyakkyawan niyyar shi, wanda ya saye shi bai hude ne a Madina. Da haka da ya zo da shi Madina ya gane wannan ne garin, bai yi tunanin neman yanci ba ma ko wani abu, sai ci gaba da zama a matsayin bawa. Fatan shi dai kar Allah sa mai gidan shi sai da shi. Dan haka yayi ta hidima sosai dan ya shiga ran mai gidan ya ci gaba da zama a garin, yana jiran zuwan manzo Allah. Labarin ansar ɗin da suka fara zuwa, suka je Makka aikin haji, suka samu a Bai'atul Aqaba ɗin nan ko mutanen Madina da suka yi Bai'atul Aqaba ta farko da manzo Allah suka dawo, sai suka fara ba da labarin addinin musulunci. A Salman al-Farisi ya fara jin abin da yake jira. Kai ƙarshe dai har labarin hijira. Ran nan yana kan dabino yana aiki, sai ya ji an ce ai Annabi Muhammadu ya shigo gari. Daga kan dabino ya sabko ya juro, yake tambayar iyayen gidan shi, ya ji suna firan ne, menene yanzu kuna cewa? Suka ce, suka kyare shi a matsayin shi na bawa, me ya kai ka cikin maganar mu, ka koma kai aikin ka. Sai koma ya ci gaba da aiki. Magriba ta yi, ya bincika ina wannan bakon yake, aka ce na gidan Abu Ayyub al-Ansari. Sai ya ɗau wasu dabinai mai kyau sai ya taho, ya ce Abu Ayyub al-Ansari yana so a hada shi da bakon shi, a kai shi wurin manzo Allah. Ya gaida Annabi Muhammadu, bako ya hanya, an ka dai ga yanayin garin namu, a matsayin ku na baki dai kan asaba da gari, ga yar sadaka na taho da ita. Sai koma gefe ya fara screening. Da ya koma gefe, Annabi sai ya ce Allah ya saka da alkhairi, alhamdulillah. Sai tura wa jama'an da ke gaban shi, ce bismillah, su su ci, amma shi bai ci ba. Salman al-Farisi yana recording, yana kallo, ya ga dabino ya kare, manzo Allah bai sa baki ba. Washe gari sai sake dawowa da dabino. Ba koya zaman gari, to ya bakunta, alhamdulillah, ga yar hadiyyan mu nan na taho da ita. Sai canza wa sadakar tashi suna, ya ce ga yar hadiyya. Annabi ya ce Allah ya saka da alkhairi. Sai ya fara ɗaukan dabino guda, ce bismillah, sai ya ci. Sai ya ce wa jama'a bismillah. Alama ta biyu ta samu, ya zai da ta uku? Sai ya shiru. Annabi alaihi salatu wassalam sai ce masa ko in nuna ma alamar ta uku da kake jira, zagayo. Sai ya buɗe masa alaihi salatu wassalam, sai ya buɗe masa. Tun kan ya buɗe masa ma sai ce na yi imani. To amma dai dan ya gani tabarrukan, Ai tun da ya ce ko in nuna mata uku, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan fa shine annabi Muhammad. Ka ji annabta shi ma tun kafin ma ya zo ce shi annabi ne, wasu suna nan dako suke jira suke. Ai yakadu zaitu hayudhi wa law lam tamsashu nar. Ai ko bai ce ni annabi ba ne, ai annabta ta gama bayyana, alaihi salatu wassalam. Wa qad sammahu Allah ta'ala lokacin sallah ko? Shikenan muna iya tsayawa nan saboda karatu na gaba zai yi sardin shi ne ya zama dalili akan idan an ce annabi Muhammadu nurun, waɗanda suka dogara da cewa manzon Allah haske ne, masal nurihi, ai wasu sun ce wannan masal nurihi ana nufin hasken Allah ake nufi. To waɗanda suka ce hasken manzon Allah menene dalilin su? To shine zai fara kawowa cewa wa qarsan ma wallahu ta'ala fil qur'ani fi ghairi hadha al-mawdu'i nuran. Dan haka idan an sami cewa annabi dama an ambace shi a wasu wurare da nuru, to ashe zai karfafi wannan fassarar ta malaman da suka cewa masal nuri yana nufin nuru Muhammad. Dalili ne zai kawo akan waɗanda suka tafi akan masal nuri yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda lokaci. Wa qarqila fi hadhihi al-ayati ghayru hadha wallahu alam. Gaskiya ne, barakallah. Takadu nubuwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabinu lin-nasi qabla kalamihi ka hadha zaiti. Kamar da yanda wannan man Qur'ani yake sifanta shi saboda tsananin tsarkaka shi da kanshi, kamar ma ya ɗauki hasken da kanshi tun kan a sanya masa haske. To haka annabtar manzon Allah take nema ta bayyana ga mutane su gane tun kan ya daga bake ce shi annabi ne. To wa qarqila fil ayati gairu haza, an samu wasu maganganu kuma da aka yi a cikin ayar wanda ba bisa wannan ma'anar ba, shine abin da na gabatar cewa wasu sun ce masal nurihi ana nufin hasken Allah, wasu sun ce masal nurihi ana nufin hasken alqur'ani, wasu sun ce masal nurihi ana nufin hasken addini. To shine abin da yake ishara zuwa gare shi. Wa qila fil ayati ghayru hadha wallahu a'lam. Saboda lokaci za mu tsaya a haka. Ina zaton rana ce ba za mu samu karatu ba saboda zai zama bana gari, kila sai sati kuma na sama Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Amma karatun Litinin yana nan shi, ina nufin da na rana ce in Allah yadda zai zama babu. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.